Idris Mai Wushirya ya yi wa hukumar sanso kaca-kaca. Hassan Makeup ya tura wa Sadiya Haruna zafafan kyaututtuka. A halin yanzu fa Hassan Makeup ya tura wa Sadiya Haruna zafafan kyaututtuka har zuwa gidanta daga Nijar. Hassan Makeup dai ya ce Ladungo Sadiya Haruna ita ce uwarsa Ladungo, wanda a halin yanzu suke mutunci, saboda kaf TikTok babu wanda Hassan Makeup yake mutunci da ita a halin yanzu kamar Sadiya Haruna, domin dai kuna gani har kyaututtuka ya tura mata. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, mutane da dama sun ce Allah ya sa dai zumuncin ya ɗore, domin ko a Hassan Makeup ya yi mutunci da Murja da sauran manyan mata, amma sai dai har yanzu ba sa shiri. Da sauran dai wasu matsaltsalu, amma dai a halin yanzu kan kowa ya yaba da wannan kyauta, saboda har da waya ma aka sa wa tasa Sadiya Haruna. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Albishirinku, albishirinku, kai Ubangiji Allah ya bar mu da masoyanmu na hakika, wanda a gabanmu za su nuna mana soyayya, a bayan idonmu ma za su nuna mana soyayya. Hassan Makeup, na gode. Shekaran jiya ina zama kawai sai Hassan Makeup ya kira ni ta WhatsApp ya ce, "Matan Best Choice," kun san bai iya kiran Best Choice ba. "Na turo miki sako, ki je ki ɗau." Ladingo, a ina ne mai turo mana sako?
Tashar Kuka.
Tashar Kuka?
Eh.
Tashar ruwa ko Ƙofar Ruwa ko?
Eh.
Eh, saƙon a Ƙofar Ruwa. Jama'a, bari in nuna muku. I'm so so happy. I appreciate gift, oh, no matter how little it is. That's one thing about me. Kun gani? Jama'a, bari mu buɗe tare. Wallahi Hassan ya ban mamaki da aka kawo saƙon a cikin kwali. Na bubuɗe, ba haka ya zo ba, a kwali ne na bubuɗe. So abin alkhairin nan ba zan iya in ce na yi shiru da bakina ba, sai na faɗa. Amma kusan me ya burge ni ma farko? Wallahi ya siyo min gidan 16 Pro Max. Ya ce, "Sadiya, akwai gidan 16 Pro Max ma na siya miki." Wallahi Hassan, gashi nan na gani kuma na gode. Ubangiji Allah, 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 Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Wallahi na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na biyu kuma, jama'a, bari mu buɗe flask ɗin nan mu gan shi tare, okay? Oh my God, jama'a, kun gan shi? Flask ne fa mai kyau. Amma Ladingo, irin wannan flask sai dai a Nijar ba?
Eh.
Flask ne fa mai kyau, kun gan shi jama'a. Wow.
Wannan ba mai fashewa bane ba ko?
Eh, ba glass bane a ciki. Wallahi ya burge ni. Hassan, na gode. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Oh my God. Jug. Ya ce a sawa Best Choice ruwan sanyi a ciki ya sha. Aiko Best Choice yana godiya, matan Best Choice ma tana godiya. Bari mu buɗe jama'a. Ya kuka gan wannan jug ɗin nan? Da kofi guda shida ya zo a jikin shi, ga kwalinsa.
Glass ne?
Eh, glass ne.
Zai fashe ko?
Eh, kai, ai wannan ba zan sa shi a kicin ɗin sama kasa ba, sai kicin ɗin sama. Kai Hassan, na gode. Allah sarki. Shine ba jama'a ba. Ku bari ku san mutum before you judge that person. Ah, ah. Oh my God. Hassan, na gode. Allah, I'm overexcited. Bari mu buɗe wannan magani jama'a.
Bai duba.
Gani? Kun gani ya
Bai ganin cewa fa kina da su da yawa ya turo miki da irin su. Kai, wannan sun burge ni.
Ya ni ma ya min kyau. Kamar ina ganin kayan ku na Nijar da na Najeriya kamar akwai bambanci ko?
To kin san ana shiga mana da kayan Ghana.
Ha, eh.
Kin gane?
Jama'a, kun ci quality wannan cokalin? Hassan, na gode. Wallahi tallahi ni ban san me zan ce ma ba. Oh, har da wannan abun.
Irin namu na kicin ɗin kasa ba.
Kowa ya san grater ne ake ce mishi ko menene?
Boreta.
Ladin gobari. Jama'a, kun gan shi? Har da shi.
Sai a canza mana ko?
Wannan food carrier ne ake ce mishi ko menene? Oho dai.
Food carrier.
Hassan, na gode. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Na gode. Wallahi I am short of word.
She really appreciate.
I really do appreciate, Hassan. Ban san da wani kalma irin zan nuna maka na gode kuma na ji daɗin wannan kayan da aka aiko min ba. You know I always say this, right? I appreciate gifts no matter how little it is. Ladingo, ina gidan wayan? Okay, gashi nan. Har da gidan 16 Pro Max, in ji shi. Sadiya, akwai gidan 16 Pro Max na siya miki. To na gode Hassan.
Ubangiji Allah ya shiryar da kai, ya shiryar da mu ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Allah ya sa duk sanda muka mutu Annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakoncin mu.
Amin ya Allah.
Thank you and we love you so much, ni da family na. Bye bye.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya yi wa hukumar Sanso kaca-kaca. Hukumar Sanso dai sun nemi duk wani ɗan TikTok da ya je domin su tattauna, musamman masu yin content creator wanda suke yin content suke ɗaura a YouTube da kuma TikTok ɗin, ya kamata a fara tantance abubuwan da suke yi. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, Idris Mai Wushirya ya bayyana cewa shi baya ɗaya daga cikin 'yan Kannywood, sannan kuma shi ba zai shiga wannan hukuma ba da kuma masana'anta baki ɗaya. Idris Mai Wushirya ya bayyana cewa zaman gashin kansa yake, sannan kuma ba zai sake yin wani abun da zai saka shi a cikin rikici ba. Lallai waɗannan matsaltsalu sun addabi mutane, domin kuwa abubuwan sun ƙi daɗi. Da yawan jama'a sun ce ba su ji daɗin wannan lamari ba da sauran wasu abubuwa da ke faruwa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kun yi bura uba 'yan Kannywood. Wai a shekaran mu aka kai. Wallahi ban sani ba. Saboda sabgar rijistar sanso da sikiringa take kome. To ni wallahi ko rijistar batiri ban taɓa yi ba, wallahi ba zan yi ba. Saboda tunda nake wallafa bidiyoyi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, na yi bidiyoyi a duniya sun fi miliyan 100. Shi kenan sai yanzu kuma sai yanzu wai za a shigo min da wani zancen wani rijista. Ni tunda nake bidiyoyi na ko biro ban taɓa sawa akan takarda ba. Bari in ce zan yi wata rijista. Cap sai da ku. Aikin na manya ne. Ai ni ƙarshen abin nawa ne ma ya zo. Fim ba ni da abinci a cikinsa dama, wallahi ba zan yi ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah da in yi rijista. Amma in dawwama a nan, amma in dawwama a ɗakin nan ina zaune. Wallahi ba zan yi ba. Ni ko to da me duk sai da komai ya ƙare, duk aka cinye TikTok ɗin, kowanne karuwai suka bar gari, jama'a duk suka wannan ɗinsu, duk suka kowa ya kama malaman jikinsa, duk aka nutsu aka ce komai fa ya ƙare yanzu ba wani abin da ake. An gama. Sannan kuma in zo in rattaba hannu akan wata rijista, kaga da na yi bidiyo sai a kira ni a ce in sauke, ba wannan zancen. Ni na haƙura wallahi, ba jikokin me ya ma sunan fim ɗin namu a cikin aji, to wallahi ba a cikin aji ba, ko a cikin bodin ne wallahi ba zan ƙara yi ba, na gama. Yawwa, ni ba na son abin magana.
Akan me yasa da bana faɗi ba? Duk abin da za ku yi akan Sadiya Haruna ne, duk abin da za ku, duk wata masifa da za ku shanya Sadiya Haruna akan mijinta, wata ya arme ta ruwa ma kanta asiri, tsime ki wata wuto titi tana nan kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijinta Sadiya Haruna in yar iska ce, in ba yar iska bace mijinta ya san abin da ya arma. In yar albarka ce, in ba yar albarka ce mijin Sadiya Haruna ya san abin da zai arma, ya san abin da ya arma. Kai tsaya ku cin gam, wallahi wallahi Sadiya Haruna ta zai muku ciwon ido. Ummi za ku yi, wallahi ummi za ku yi bisa ce wallahi bai zai taɓa kuma duk abin da za ku ko menene ya yi ku sani akan Sadiya Haruna. Arman yana nan cib da cib gashin gindin mata. Yanzu Bestos ya fara san Sadiya Haruna. Za ku shi ga wanda ma ku gaji. Wala in dai hal wannan shirkan da kuke yi mata dan ya sake ta ne ko kuma ƴan uwan mijinta su tsane ta, wallahi kuma hasa. Na rantsi da girman Allah, ƴan uwan Sadiya, ƴan uwan mijinta, kamnar da suke mata wallahi ka so ku gani. Dan girman Sadiya har ka gani a sha bata san ba abin da suke suna hau kansu, bata ma san ba ita abin da suke mahaukatan banza, mahaukatan woyi. Kana shi ka san me tace? Tace OBC wani abu ya faru ne, wai an saki obi da ta inki. A haukan suka samo bidiyo ta wata wasu bidiyo irin wannan da a waya duk mai so in iya so ya shiga internet ya ɗauko kayan shi, suka wai aka ce wai ke ci. In ita ce uban me yasa ba ku sabo suka ta in ita ce? Wallahi wallahi sai dai asirin ku rinka tonuwa ba dai na ta bana rantsi da girman Allah asirin ta a kodo shi a yake, saboda ta ruwa ma kanta asiri, ta ruwa ma kanta asiri wanda bai da guri a duniya sai dai ta wata fara taimaka ku dai abin da ta gina ma gida, wata ka ta faran gida kowane Allah ruwa mata asiri. Ga biyayya tana ma mashin taladabi da biyayya ku sai dai in mutuwa za ku yi ku mutu. Wallahi wallahi arman Sadiya da Bestos ɗinta cib da cib gashin gindin mata, inda bai shan fazan maya mata yadda ya sha da ku ƙara ramewa. Wallahi Sadiya tana nan zaman lahiya ita da mijinta.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Hassan Makeup ya tura wa Sadiya Haruna zafafan kyaututtuka inda ta buɗe ta kuma nuna wa al'ummar TikTok baki ɗaya har ma da na sauran social media. To sai dai kun ji cewa mun ce wani hanzari ba gudu ba, mutane da dama suna zargin cewa akwai lauje cikin naɗi ko kuma dai wani abun ne.
Domin Hassan Makeup da ta ɓare musu da Sadiya Haruna akwai kallo. To ba a fata hakan ta faru, domin kuwa ba ma son a yi ta faɗa a TikTok, mun fi son zaman lafiya. Kana kuma kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya yi wa hukumar Sanso kaca-kaca, inda ya ce shi ba zai bi su ba, sannan kuma shi ba ɗan Kannywood ba ne. Kuma duk wani abun da yake yi yana yi ne a matsayinsa na ɗan TikTok, kuma shi masana'antarsa daban ce, masana'antar TikTok kenan. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.